Tarkashi. Batun zanga-zanga dai a ƙasar ta Najeriya gaba ɗaya dai yana ci gaba da ƙara ɗaukan zafi tare kuma da ƙara sauya salo, inda dai za dai ƙara jin wani sabon tone-tone da aka yi akan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan dalilan da ya sa ya cire tallafin man fetur. Ashe dai yana da hannu dumu-dumu a gurin tace man fetur ɗin da ake ɗibawa ake kaiwa ƙasan waje. Kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda daga tutar Rasha sai gagarumin matuƙar tayawa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu hankali, inda a jiya dai ya kira taron gaggawa na jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya domin hanyoyin da za a bi a hana 'yan Najeriya ci gaba da daga tutocin ƙasar ta Rasha. Sai dai kuma haka zalika dai ana ƙoƙarin yunkurin kuma ganin yadda za a ƙara hana 'yan Najeriya daga tutan ƙasar ta Rasha, musamman ma da yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai kuma aka ji sun ƙara fito da wasu sabbin salo gurin da za su ƙara yi wa 'yan majalisu da kuma sanatoci kiranye domin INEC ta ruguza zaɓen su a sake sabon zaɓe. A sai dai dokar ƙasa ta ba da dama, wanda hakan dai har ya fara faruwa a can jihar ta Yobe, inda aka yi wa wata 'yar majalisa da kuma wani sanatoci kiranye wanda ake yunkurin ganin hukumar INEC ta sake yin zaɓen. Tabbas fa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun ɗauki wannan yanayin zanga-zangar da zafi, yayin da 'yan kudu suke furuci akan cewa ko iya 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya aka bar su da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, sun san hanyar da za su bi domin kifar da gwamnati, domin duk wani hanyar da aka bi sai kuma a sake ganin sun ƙara fitar da wasu sabbin salo. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin furucin da hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya yi, da kuma gargaɗi da aka yi wa 'yan Najeriya musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya akan ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha, da kuma yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma dai ya fusata kuma hankalinsa ya tashi. Yasa dai muke so da ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro dai bari dai mu fara sako muku wasu bayanai da ɗan Bello ya yi akan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma dalilin da yasa aka cire tallafin man fetur, da kuma dalilan da yasa ake ganin hakan ne yasa aka a dawo da tallafin man fetur.
Me yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tulumbu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Oando. Sannan ba su daɗe da saye kamfanin mai na Agip a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17, kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tulumbu ne. Bayan an haƙo ɗanyen mai sai tacewa domin cire fetur, diesel da sauransu. Maimakon a tace ma a Najeriya, a'a, sai aka zaɓi ƙasar Malta, wanda ko rabin Lagos bai kai a girma ba. Ga tambaya, me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Lagos ba ta kai girma ba za ta iya tace min da mutanen Najeriya su dogara a kai? A shekara ta 2011 babban kamfanin mai na Malta Enemed ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tulumbu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tulumbu da taimakon Adewale Tinubu Jr. Wale tare da iyalan Tinubu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Oando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙaƙa bayanan. Iyalan Tinubu sun mallaki kamfanin Oando wanda ya sayi rijiyoyin mai na Agip. Yanzu kuma ya karɓi aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku ruɗe ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tinubu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya saye kamfanin sarrafa mai da ajiye man da ya karɓa aro a shekara 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban ƙasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya ƙaru. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihun ku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta, ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku. Kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kanshi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kun ga za a samu wadatar dala, farashin dala zai ƙasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje, yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta. Da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal.
Of Malta.
Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala.
We all know these areas, we know what they are doing. It's not that we
To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa?
Tulumbu da iyalansa. Kai kuma Dangote da karambani sai ka gina matatan man da ya fi kowanne girma a duk faɗin duniya. Ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala?
Kamar da yadda kuka saurara, wannan shine dai irin kalamai da kuma furucin da Dan Bello ya yi akan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma irin abubuwan da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya mallaka, musamman ma waɗanda suke da alaƙa da tallafin man fetur ƙasar, wanda ke ganin hakan fa zai yi wuya a dawo da tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Olusegun Obasanjo ya ce cewa tabbas cire tallafin man fetur ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya a shekara ta 2023 a daidai lokacin da aka rantsar da shi, tsohon shugaban ƙasar wato Olusegun Obasanjo ya bayyana kan cewa tabbas hakan bai dace ba, kamata ya Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur, saboda idan aka yi duba, cire tallafin man fetur da aka yi ya sa komai a ƙasar ta Najeriya ya ninka kuɗinsa. Matuƙar idan ana buƙatar sauƙi kuma kazalika ana son 'yan ƙasa su ji daɗi, to fa kamata ya yi ko da tallafin man fetur ne a fara dawo da shi kafin nan kuma a duba yiwuwar buɗe bodojin ƙasar ta Najeriya da kuma sauran abubuwan da masu zanga-zangar suke buƙata. Amma bai kamata a ce shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi kunnen uwar shegu kuma ya kyamincewa da dawo da tallafin man fetur ba. Kamar da yadda tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Olusegun Obasanjo ya baiwa shugaban ƙasar ta Najeriya na yanzu wato Bola Ahmed Tinubu ya bai shawara kan cewa tabbas dawo da tallafin man fetur shine dai babban abin da ya dace a yi a ƙasar ta Najeriya domin samarwa 'yan ƙasa sauƙi, da kuma masu zanga-zangar su ma wannan shine hanyar da ya dace a bi domin ganin an dakatar da su. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro su cafke duk wanda suka gani ɗauke da tutar ƙasar ta Rasha a faɗin ƙasar ta Najeriya. Babban hafsan sojojin Najeriya CDS Janar Christopher Musa ne ya bayyana haka yayin hira da 'yan jarida bayan taron majalisar tsaro a Aso Rock wato a jiya Litinin, inda dai shugaban ƙasar ta Najeriya tabbas ya gagarumin matuƙar jin takaici kuma hankalin sai gagarumin matuƙar tashi akan cewa tabbas bai kamata 'yan Najeriya su ci gaba da daga tutocin ƙasar ta Rasha ba, tare kuma da yin kiran-kiranyi akan cewa a zuwa kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya dai bayyana akan cewa su fa sun yi na'am kuma kazalika sun amince da tsarin kundin tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Najeriya. Don haka yana umartar duk wani sojojin Najeriya su ci gaba da ba da kariya ga dimokuraɗiyya a ƙasar, kuma kazalika yana gargaɗin masu kira da a so a yi juyin mulki a ƙasar. Ya bayyana kan cewa ba za su taɓa yi wa Najeriya juyin mulki ba domin tsarin dimokuraɗiyya ita ce mafita da kuma ita ce daidai a Najeriya. Haka kuma zalika dai tabbas shawara da kuma yunkuri da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya musamman ma jihar Kano suka yi na ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha, abin ya gagarin matuƙar fusata shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan cewa tabbas bai kamata a ce a ƙasa irin Najeriya kuma a zo ana ɗaga tutar wata ƙasa kuma ƙasar ta Rasha ba, yayin da Tinubu ya gargaɗi da babban murya akan cewa a sauke duk waɗanda ake ƙara gani suna ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha. Sai da kuma masu zanga-zangar sun ce cewa suna ɗaga tutar ne ba wai don wani abu ba, suna ɗagawa ne kawai dama don saƙon su ya je inda ake so. Kuma kuwa yanzu ma alhamdulillahi masha Allah, saƙon ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha a Najeriya tabbas ya kai inda ake so, domin haccan ƙasar ta Rasha ma saƙon ya je, inda dai ambasadan ƙasar ta Rasha da yake zaune a Najeriya ya faranta kansa kan cewa Rasha ba ta da hannu a ɗaga tutocin da ake, kuma kazalika ba Rasha bace ta ba da shawarar a ci gaba ɗaga tutocinta a ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika sako ya je wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Dama 'yan Najeriya sun ce abin da suke so shine da farko su fara tayarwa da Tinubu hankali, domin tabbas sun yi imani akan cewa daga tutocin ƙasar ta Rasha hakan zai sa Tinubu ya hankalin sai ƙara tashi, ya tabbatar da cewa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya a shirye suke. Sai dai kuma bayan umarni da Bola Ahmed Tinubu ya bayar da a tafke duk masu daga tutocin ƙasar ta Rasha, 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya musamman ma dai jihar Yobe sun dai sake fitar da wasu sabon salo, inda kuma a yanzu kuma suka fara sako sanatoci da kuma 'yan majalisu a gaba akan cewa tabbas za su iya musu kiranye. A cikin akwai wata kundin tsari da ta baiwa 'yan ƙasa dama za su iya, akwai hanyoyin da za su iya bi domin ganin an warware zaɓe da aka yi na 'yan majalisu da kuma na sanatoci, wadda akan bi 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun ƙara fitar da wannan sabon hanyar, wanda a halin da ake ciki ma a yanzu dai a can jihar Yobe har an fara shigar da wasu sanatoci da kuma 'yan majalisu, domin ana yunkurin aina tana yunkurin ruguza zaɓen nasu domin ganin an sake sabon zaɓe, sakamakon 'yan yankin su sun bayyana kan cewa tabbas su fa ba sa buƙatar su wakilce su. Tabbas fa 'yan kudu sun fara Ɗaga wa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya tuta da kuma sara musu akan cewa tabbas iya 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ma idan aka rabu da su, tabbas za su iya shawo kan matsalan gwamnati, kuma kazalika za su iya kawo mafita a arewacin a ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Sai dai kuma ana ci gaba da ƙara kira ga 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya da su ci gaba da kulawa da kuma ci gaba da ƙara mai da hankali da kuma taka tsantsan, musamman ma dai a gurin ci gaba da ɗaga tutar ƙasar ta Rasha, da kuma sanin hanyoyin da ya dace su bi da kuma mai da hankali a ci gaba da gudanar da zanga-zangan da suke ci gaba da gudanarwa. Domin fa arewacin ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, su fa zanga-zanga ma yanzu suka fara, dan gashi sun kwashi kwanaki 10 suna yi, kuma insha Allah duk rana za su ci gaba da fitar da sabbin salo na sabon zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya, har idan Bola Ahmed Tinubu bai biya musu bukatunsu ba na dawo da tallafin man fetur da kuma buɗe iyakokin bodojin ƙasar ta Najeriya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
A yanzu dai a sassan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai mu ce arewacin ƙasar ta Najeriya, yanzu dai an zuba ido a ga shin yau ɗin ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya za su ci gaba da ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha ne, ko kuma a'a za su bi umarni da kuma gargaɗin da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi, da kuma gargaɗi da hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya yi akan ci gaba da ɗaga tutocin. Haka zalika dai a wasu sassan arewacin ƙasar ta Najeriya mata ne dai aka sanya kofi na zaman gida, inda jihar Kaduna su ma an maida su gida. Haka zalika jihar Jos nan ma dai an maida su gida, saboda su ma dai an ga sun karɓi tayin da Kanawa suka musu na ɗaga tuta, su ma dai an ga sun koma suna ɗaga tuta. Alhalin kwanaki 4 da suka yi suna zanga-zanga ba ɗaga tuta ba, kwatsam kawai sai aka gajiya su ma sun koma dai suna ɗaga tutoci, wanda hakan yasa aka tura su gida duk da dai sun ɗan taɓa wasu abubuwa kaɗan. Tabbas dai daga tutan ya yi gagarumin matuƙar tayarwa da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu hankali. Yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga shin Tinubu zai ƙara fitowa ne ya yi magana, ko kuma a ya ce zai dawo da tallafin man fetur, tunda dai kun ji kamar ga bidiyon da muka sako muku na ɗan Bello, kun ga irin riban da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yake dai samu a tace ɗanyen man fetur ɗin da ake a Najeriya.